Wato akwai wata magana. Shi Sahihul Bukhari shi ne farkon da ya fara ƙaryata littafin bayan ya yi shi ya gaya ma shi ya ƙaryata, amma sai in kana da lura, kana da hankali. Shi yanzu shehin kwarkwata, bari mu kawo shi cikin maganganun da muka yi na cewa ya ƙara gaskata mu. Kasan can sun ce sai Imamul Bukhari bai taɓa yin aure ba har ya ƙara rayuwar shi. To ka san wani abin mamaki? A cikin littafin shi kuma shi Bukharin shi ya kawo wani hadisi wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya zama dalilin ya shagalta da ibada ya ƙi yin aure, to manzon Allah ya ce ba shi ba shi. Shi ɗin kuma an ce ya shagalta da ibada ne bai yi aure ba saboda sha'anin tattara hadisan manzon Allah har ya rasu, kuma shekarar shi 60 da wani abu. Amma kuma shi ya kawo wani hadisi wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya ƙi yin aure wai dan ya mai da lamari ga Allah ya ta ibada ya ƙi yin aure, to manzo Allah ya ce ba shi ba shi. Wa fara ƙaryata littafin?
Shi.
Shi da ya abin shi ya ƙaryata shi.
Kwarai ko.
Amma duka bari mu kawo a rubuce a cikin Bukhari da kuma a bakunan malamansu. Bismillah. Saboda ka san in muna fassarawa da kanmu to suna iya cewa a'a, mun yi fassarar san rai. Bismillah.
Gaskiya ne.
Imam Bukhari, wannan Sahih Bukhari da kake gani fa, bayan ya gama duk yawon duniya wajen tattaro hadisan a wajen malamai, ya hana kansa aure, dan in yi aure ya zauna ya tara iyali, yawon neman ilimin ba zai yi ba, sai ya haƙura. Bayan ya gama tara hadisan sai ya dawo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, ya tare a nan rauda, inda manzo Allah ya ce baina baiti wa munbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da munbari na da nake hawa in yi huɗuba, manzo Allah ya ce ƙasar aljanna ce Allah ya sa aka ɗauko aka shimfiɗa min, kamar irin welcome carpet ɗin nan ja da ake shimfiɗa wa shugabanni. Shi manzo Allah saboda girmamawa, ƙasar aljanna Allah ya sa aka ɗauko aka baza masa a wajen. To Bukhari sai zo ya tare a wajen. Duk hadisi ɗaya kan ya rubuta a Sahih Bukhari sai ya je ya yi wanka, ba alwala ba, wanka, sai ya zo ya sallah raka'a biyu a wannan wajen rauda, sai ya roki Allah ya ce ya Allah, na gama duk abin da zan iya yi na wahala na in tattaro in tantance wannan maganar annabin ka ce. Allah, in ka yadda maganar annabin ka ce, ka bani izini in sa a littafin nan. Da haka ya haɗa Sahih Bukhari.
Ah, ashe shi ya hada shi, ba wahayi ba ne kenan.
Gaskiya ne.
Ko da haka ya hada Sahihul Bukhari. Yau da ku kuma kuka ce wahayi ne ko ƙarya ce dama?
Haka suka ce.
Sannan kuma yanzu shi ya fara shakka da shi, tunda kaji ya he da ya shakku ya ce to Allah, wannan abu in daga gare ka ne ka bani iko. Wa ya fara shakka?
Buhari.
Shi ya fara shakku.
Ƙwarai.
Qur'ani mun taba zuwa za mu karanta mu ce wannan littafi in naka ne to. To yanzu shi ya hada abun shi, kaji an ce da haka ya hada Sahihul Bukhari, ashe shi ya hada shi.
Ƙwarai ko.
To ina labarin da aka ce man wahayi ne ko ƙarya ce? Kuma ga yanzu shi ya fara shakka yana cewa to wannan abu in gaske ne daga wurin ka yake, Allah ka bani ikon in rubuta. Kenan shi ma yana shakka. To magana yanzu ba an ce ga ya ƙi yin aure ba, ya haƙura da aure saboda wannan hidima. To shi ya kawo hadisi, ba ni Sahihul Bukhari gashi nan. Na farko gashi, mu ɗaga shi Bishir kwamfuta, bismillah. Sahihul Bukhari al-mujalladu salis, wato mujalladi na uku, hadisi na 563 wanda Anas ya kawo. Wato wasu mutane ne guda uku wai sai suka je gidan manzon Allah wajen matan shi, sai suke tambaye irin ibadun da shi manzon Allah yake yi. Bayan matan sun gaya ma waɗannan mutane guda uku. Ƙala ahaduhum, sai ɗayansu ya ce, amma ana usallin laila, zan ci gaba da yin sallar dare abadan, har abada ba zan ƙara yin bacci ba daga yau. Gudan ya faɗa. Da ya ji irin ƙoƙarin da manzo Allah ya ce to shi yau ya ɗauki alƙawari ba zai ƙara yin baccin dare ba, kawai zai riƙa sallar dare. Wa qala akhar, shi kuma ɗayan ya ce asumu dahara wala ufdir, ya ce ni kuma ba zan ƙara cin abinci da rana ba, zan ci gaba da yin azumi har abada. Wa qala akhar, na ukun na ƙarshe kenan, ya ce ana a'tazilun nisa, ni kuma zan nisanci mata, fala atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada. Jin haka faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, sai manzon Allah ya zo wurin su, faqala, sai ya ce antumul lazina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka riƙa cewa kaza kaza, na ji abin da kuka ce. Ina fata an gane. Ya ce amma wallahi inni la akhshakum lillahi, ya ce kun ganni ni Annabi Muhammadu na hi ku tsoron Allah, wa atqakum lahu, kuma na hi ku tsare dokokin Allah, walakin ni, sai dai ni ɗin nan da kuka ganni, asumu, ina yin azumi, wa ufdir, kuma ina yin ranakun da bana azumi.
Kuma wa usalli, kuma ina yin sallah, wa arqudu, sannan kuma ina yin bacci, wa atazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Da haka famar ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya kyamaci ɗaya daga cikin waɗannan sunnonin nawa, ya ce to ba na tare da shi. To ina Bukhari da ya ƙi yin aure saboda haɗa hadisai? Ya shekara sama da 60 bai yi aure ba, kuma shi ya kawo wannan hadisin cewa manzon Allah ya ce wa atazawwaju, ina yin aure, dan haka fa man ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunna ta ya ƙi yin aure, fa laysa minni, bai tare da ni, in ji Annabi.
Gaskiya ne.
Kuma shi ya kawo hadisin ma cikin littafin shi ne, ga yana Sahihul Bukhari ne, eh? Ga yana Sahihul Bukhari ne. Kuma shi ne aka ce ya ƙi yin aure. Kuma yanzu shi ya kawo cewa manzo Allah ce duk wanda ya ƙi yin aure wai dan ibada, to Annabi ya ce bai tare da ni. Yanzu shi ya da bai tare da Annabi kenan, sun bata, sun yi baran baran. Shi yasa wannan abin, shi yasa ake cakaka yaki da hankali. Dan kana sanyo hankali cikin magana, to harkar ta rushe kwata kwata. Kuma saurara ka ji, wannan ya tabbatar ma da wannan magana. Bari a kawo profesan Zato na hadisi, ka a ce ban fassara hadisin daidai ba. Bari profesan Zato ya fassara masa, ya bayani.
Ba zai yiwu ba ɗa namiji ya yi rayuwa mai kyau, mai nutsuwa, mai ma'ana sai da ya mace. Haka nan ita ma ya mace ba za ta iya rayuwa mai kyau, mai nutsuwa a duniya ba sai da ɗa namiji. Haka kowa yana da buƙatar kowa.
Kenan yanzu shi dai Imam Bukhari bai yi rayuwa mai kyau ba kenan.
Ƙwarai ko.
Dan yanzu abin da ya ce shi wannan, bayan da za a yi mutum ya yi rayuwa mai natsuwa kyakkyawa sai da ya mace. Ga kuma Imamul Bukhari su da kansu sun faɗa cewa shi kuma bai yi aure ba sama da shekara 60, haka ya ƙare rayuwar shi ya mutu. Tukka da warwara ke.
Tukka da warwara.
Dai Allah karama mu da shirme.
Amin.
Yanzu wannan abin shine za a je a cika ma kan shi, ka yi profesa, ka hito da takardu, ana cewa ai ya gama karatu, ya ƙare karatu, kuma shirme kawai ya koyo.
Ne kawai ne.
Lokaci ya mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.